أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 34. Za mu ɗora a kan wato shafi na 48, albida'u fil haidi wal istihadati wan nifasi. Bidi'o'i da ake yi a lokacin da mata suke yin wankan haila da kuma wankan biki da wanka wato na istihada, wankan istihala da kuma wankan biki. Akwai yadda shari'a ta nuna wa mace ta yi, sannan kuma akwai yadda waɗansu ke yi, shari'ar ba ta nuna musu haka ba. Abin da ake buƙata a yi shine a yi ne daidai yadda addini ya faɗa. In aka yi abu daidai yadda addini ya faɗa, sai a samu alheri mai yawa, sannan kuma a sami ladaddaki masu yawa ba tare da an saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki ba. Malam ya ce, wa amma ma ahdathahu, wa amma ma ahdathathu nisa'u fi hadha babi, amma abin da mata wato suka farar da shi a wannan babi, alladhi huwa babul haidi wal istihadati, babin nan da yake magana akan babin haila da kuma istihala. In aka ce istihala shine jini na ciwo. Jini na ciwo idan ya yanke, duk da yake dai ba zai hana a yi ibada ba, to amma idan ya ɗauke, yana daga cikin sunna sai a yi mai, sai a yi wanka. Wan nifasi, hakan nan da jinin biki, min albida'i shaytaniyya, daga bidi'o'i na shaiɗan, wadda shaiɗan ya nuna wa mutane. Malam ya ce, famin zalika, na daga cikin abin da ake yi na bid'a, as-sawmu fi ayyamil haidi, yin azumi a kwanakin haila. Idan mace tana yin haila, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Wannan a waɗannan lokuta sallah an ɗauke mata, azumi idan ta gama hailanta sai ta biya. Amma waɗansu sai su riƙa yin azumi a lokacin da suke kwanakin haila. Malam ya ce, wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Wannan bid'a ce wacce aka haramta ta, haramun ne wacce take yin haila ta yi azumi, haramun ne ijma'an, da ijma'in maluma.
Maluman duniya gaba ɗaya sun haɗu akan wannan ra'ayi. Babu wani wadda ra'ayinsa ya ce ba haka lamarin yake ba. A'a, dukkansu akan wannan suka tafi, akan wannan matafiya suka tafi. Wa fil madkhal, a cikin wannan littafi na al madkhal, malam ya ce minan nisa'i man yasumu fil haidi wa taqdihi ba'dahu. Yace daga cikin mata akwai wacce take yin azumi a kwanakin hailanta, amma duk da haka tana biyan wannan azumin da ta yi ɗin bayan hailan nata ya ɗauke, bayan watan Ramadana. Wa fa'ilatu dhalika asimatun fi saumiha fil haidi. Wacce take yin haka, to lallai kuwa ta ɗaukan makanta zunubi mai yawa, ta saba wa Allah Maɗaukakin Sarki saboda azumin da ta yi a cikin kwanakin hailanta. A lokacin da jinin haila ke zuwa mata ko jinin biki, to ba a buƙata ta yi azumi, ba a buƙata ta yi azumi. Musadiqatun lil haqqi fil qada'i ba'dahu. Sannan kuma ta gaskata abin da yake na gaske, shine me? Fil qada'i, wurin biya, ba'dahu, bayan shi wannan hailan ya ɗauke, hakanan kuma bayan watan Ramadana ta shuɗe. Ta yi daidai a nan. Amma tunda ta san cewa hakan ba daidai ba ne, me yasa ta zo ta yi azumi a lokacin da take haila? Wannan ta yi abin da ne ya saba wa shari'a, ta yi abin da ya saba wa karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalilin wannan ta saba wa Allah, hakanan kuma ta ɗeban makanta lada. Wa min hunna, na daga cikin mata, man yuftiru fil haidi, wacce take shan ruwa a lokacin da take haila, kwanakin hailanta, babu damuwa, tana dai wato shan ruwa, tana aje azumi, walakin sai dai tujawwi'u nafsaha, sai ta yunwantar da kanta a wannan lokaci. Maimakon a ce ta huta, sai ta yunwantar da kanta, wadda kuma ba a bukatan haka ɗin. Duk wadda bai yi azumi ba, to ba a buƙata a lokacin da bai yi azumi ɗin ba kuma ya wahal da kansa. Addini ne ya bata wannan dama, addini ne ya bata, wato ya ɗauke mata wannan ibada ɗin, sannan kuma ya bata dama ta mai da wannan ibadan bayan watan Ramadana. Addini ne yadda mata haka. Rufe gwiwanka ɗan uwa. Addini ne yadda mata haka. To kaga kenan in ta yi haka, ta daidaita ko ta bi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce ta da shi. To menene kuma na wahal da kanta? Sai ta yi ta yunwatar da kanta. Fatafturu ala tamratin wa nahwiha, sai ta riƙa wato cin kawai ko dai ɗan dabino ko ma wani abu mai kama da wannan, ko dai kawai ta nuna mutane ai ba damuwa, ni ma ina azumi, ko kuma a'a ta nuna mutane ai ba damuwa, ko da ban yi azumi ba ba zan iya cin abinci ba. Babu addini, babu yaudara a cikinsa. Dama da aka bata ta ci abinci, wannan ma addini ne. Idan ta ci abincin, addini ne kawai. Babu abinda, wato abinda ake buƙata a gare ta a lokacin shine kara ta zo masu azumi ta yi ta cin abinci a idansu, domin hakan yana iya zama kamar tana ko tana abin nan ɗinsu ne, tana musu wani abu haka, ko yaudara ko wani abu mai kama da wannan, kamar tana zolayarsu haka. To hakan ba a buƙata. Amma dai abincinta ta zauna ta ci abinci ta ƙoshi, domin akwai ranar da za ta biya. Sannan wa taz'umu anna fi dhalika ajra, bayan haka sai ta riya yin haka ɗin akwai lada. Wa hadha bid'atun, aikin haka koko mai aiki haka yana aiki, yana aikata bid'a ne. Wannan aiki bid'a ne. Wa hiya asimatun, Mai aikata haka ta yi laifi. Fi tadayyuniha bidhalika, wurin addinantuwanta da irin wannan hanya, addinantuwanta da ta yi da wannan hanya baya dacewa. Wa haluha fi haidiha fi ramadana ka haliha fi ghairihi min ash-shuhuri, intaha. Yace halin da take ciki a kwanakin hailanta a cikin watan Ramadana, to ta ɗauka kamar hali ne a cikin sauran kwanaki na wasu watanni wadda ba Ramadana ba. Idan dai tana haila, to an ɗauke mata, ba a ce dole ta je ta yi azumi ba. Idan ana cikin Ramadana hailanta ya zo, to an yadda mata ta ci abinci, ba wadda ya ce mata a'a ki ɓoye kanki ko ki yi kaza ki yi kaza, a'a babu. Kawai dai ba a buƙata ta zoli 'yan uwanta waɗanda suke azumi ɗin, amma dai ba wai ta yi azumi ko ta wahal da kanta ba. Qultu, malam ya ce, sai na ce, as-salatu fil haidi aidan bid'atun muharramatun ijma'an kasawmi fihi. Yace yin sallah a cikin kwanakin haila har ilau bid'a ce muharrama, haramun ne, ijma'an da ijma'in maluma, kasawmi fihi, kamar yadda yin azumi a cikin wato abin nan a cikin haila haramun ne da ijma'in maluma, to haka nan sallah a cikin kwanakin haila haramun ne, baya dacewa. Misali, idan mace tana sallah, tana cikin sallah sai ta ji gada ya balle mata, kawai sai ta ji ga alaman haila na zuwa mata, shikenan sai ta yanke sallah. Dalilin wannan ne yasa ba a buƙata mutum wato ya jinkirta lokacinsa na sallah, domin ga larura ta zo ta shiga, lokacin sallah ya yi, ta zo tana sallah, ta kabbarta, ta yi raka'a na farko, ta yi na biyu, ta zauna ta yi tahiya, ta tashi ta yi raka'a na uku, tana ƙoƙarin raka'a na huɗu, sai ta ji sallar ta ɓaci. To wannan ba kanta ba ne, kawai abin da za ta yi sai ta aje sallar, magana ya ƙare. Allah Maɗaukakin sarki ya hutar da ita, ba a ce kuma ta biya ba. Wadda dai ta jinkirta ne, ta jinkirta lokacin sallah, maimakon ta yi sallah a lokacin da wato sanda lokaci ya shiga sai ba ta yi sallah ba, sai hailarta ta zo mata, to ana bin ta bashin wannan sallah, domin ita ta yi jinkiri. Ina faɗa na fahimta, domin ita ta yi jinkiri. Amma wacce take cikin sallah sai gadonta ya ɓalle, sai ga haila ya zo mata, to a wannan lokaci ita babu wani abu wadda yake kanta, kawai sai ta dakaci kwanakin hailanta. Idan hailanta ya ɗauke sai ta yi wanka, ta ƙirdaji lokuta masu zuwa na gaba. Wa min zalika, yana daga cikin bidi'o'i waɗanda shaiɗan wato ya karantar da mutane suka ɗauki waɗannan bidi'o'i suka ɗauke su a matsayin addini, adamu salati fi ayyamil istihadati, barin sallah, rashin yin sallah a cikin kwanakin wato istihala, jini na ciwo. Domin akwai mata waɗanda jini ke bin su, watan jini zai riƙa binta wato na lokaci mai yawa. Liman kanat mustahadatan min hunna, ga wacce ta kasance tana istihada a cikinsu su mata ɗin. Jini na ciwo yana zuwa wa mace, wani jini ne haka kawai sai mace ta ga yana tunkuɗa yana zuwa. To jini na ciwo bai yi kama da jinin haila ba, hakanan jini na ciwo bai yi kama da jinin biki ba. Jinin biki yana zuwa ne da guda-guda, sannan kuma yana zuwa da sanyi, baya kuma tunkuɗa. Jinin haila yana zuwa jini ne wato ba wai guda yake yi ba, a'a jini ne mai fesowa, tunkuɗa yake yi. Bayan yana tunkuɗa sannan kuma yana zuwa da zafi. Bayan nan jinin yana ƙarni har ilau. Jinin haila yana ƙarni, ya fi jinin biki ƙarni. To ita mace za ta iya rarrabewa Sannan jinin istihada yana zuwa normal jini ne haka, tamkar dai ka ce mutum ya ji ciwo a hannunsa, ya ɗan ji rauni, yadda jini yake zuba a hannunsa, to haka nan jinin istihada yake zuwa, haka nan yake zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, kamar yadda hadisi zai zo a gaba, ya ba da amsa akan wannan. Malam ya ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Ga wacce jinin istihada yake binta, to barin sallah a wurinta bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. Maluman duniya sun tafi akan yin haka ɗin haramun ne. Wa fi sahihil Bukhari, hujja akan haka ya zo a Sahihul Bukhari, qalat Fatimatu ibn Abi Hubaishin, Fatimatu ibn Abi Hubaishin tace li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inni la atuhuru ya Rasulallah, ni fa bana tsarki, ai jini yana ta bina a kullum, a fa'ada ussalata, shin zan aje sallah ne? Tunda jini yana zuwa mini kullum, shin zan ajiye sallah? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la, ya ce a'a, ba za ki ajiye sallah ba, inna ma zalika irqun wa laysa bil haida. Abin sani dai wannan jijiya ce take tsitta jini, ba haila ba ne. Kawai jijiya ce a cikin jikinki take tsitta jini, ba haila ba ne. Fa idza aqbalatil haidatu faturki salata. Tunda kikan iya ganewa idan haila ta gabato miki, ta zo a lokacin da kike istihada, domin mace za ta ci gaba da yin istihada, amma kuma wato da haila ya zo mata sai ta gane, domin hailan akwai alamu aiko, yana zuwa mata da alamu, yana ciwon baya, ko ya sa su ciwon ƙirji, ko ya sa su ciwon ciki, ko ya sa su ƙullewan mara, ko ya sa cikar fuska, ko ya sa nonuwansu su cika, ko ya sa wato ƙuraje su fita a fuskansu, ko ya sa su jiri, ko dai wani abu mai kama da wannan. Waɗannan su ne alamu waɗanda suke mabayyanu, waɗanda suka bayyana a fili, a iya ganewa. In aka ga irin wannan, wani lokacin akan fahimci cewa mace tana haila. To idan alama cikin irin waɗannan alamomi ya zo wa mace, ta fahimci cewa dai yanzu kam jinin nan da ke zuwa mini ba jini ne na istihada ba, jini ne na haila. Ko kuwa a'a, mace ta san kwanakin da hailan ke zuwa mata, ranan 10 ga wata, ranan 1 ga wata, ranan 5 ga wata, ranan 15 ga wata, ƙarshen wata ne, a tsakiyan wata ne, a'a in kaza kaza ne, duk dai ta sani. Sannan kuma wanin ita tana iya ganewa idan jinin wato ya dawo, domin wani lokaci ba dole ba ne irin alamar da ya zo wa mace a watan da ta wuce shine alamar da zai zo mata wannan wata. Ba dole ba ne, zai iya yiwuwa wani alama ne daban ya zo mata ba wannan alama ba. To dukkan wani lokaci dai da wani alama ya zo ba irin wancan ɗin ba, za ta iya ganewa daga ciki. In ta fahimta sai ta bar sallah. Annabi ya ce in hailanki ya zo a lokacin da kike istihada ko istihala in ji malam Bahaushe, sai ki bar sallah. Fa idza dhahaba qadruha, idan wato gwargwadon kwanakin hailanki sun tafi, wata tana yin kwana 1 a kwanakin hailanta, wata tana yin kwana 3 a kwanakin hailanta, wata tana yin kwana 5 a kwanakin hailanta, wata tana kwana 7 a kwanakin hailanta, wata tana 14 a kwanakin hailanta, wata tana 15 a kwanakin hailanta, kai watan takan yi kwana kusan 21 a kwanakin hailanta. Kowace da yanayin yadda abin yake zuwa mata. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su mata ɗin naqisatu aqlin wa din, su suna da tawaya wato na hankali sannan kuma da addini. Malamai suka ce tawayan hankali A lokacin da mace take da ciki, a lokacin da take da ciki, za ka ga kana samun matsala da ita aiko wani in bai yi haƙuri ba har ya rabu da matarsa ma. Naqisatu aqlin. Sannan kuma wato tunaninta ba irin tunanin namiji ba ne. Akwai me? Akwai wato wata tawaya ta musamman. Sannan abu na gaba, dalilin wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba ku gani ba da suka yi tambaya da Annabi ya ce naqisatu aqlin, suka ce me yasa haka? Annabi ya ce, shin ba shaidar mace biyu shine daidai da shaidar namiji ɗaya ba? Suka ce eh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, domin kai namiji za ka iya tunani, tunaninka ya kai ya komo, ka aji abu inda ya dace, amma mace babu, kawai abin da ya zo mata za ta aikata ne. In ya so daga baya ta ce kai wallahi na kusa in ji kunya. In ka ji mace ta ce ma na kusa in ji kunya, to in kai ne ka ji kunyan ya kare. Na ba ana fahimta. To haka suke wadinin, haka nan kuma addini. Kaga in lokacin hailansu ya zo, dole ne su ajiye abin da ya shafi ibada. Annabi ya ce faghsili anki dami, sai ki wanke wannan jini ɗin. Ko da ko wancan yana fita, sai ki wanke wannan jini, ai bi ma'ana ki je ki tsarki. Kin ga idan mace, kaga in mace ta yi tsarki, ta yi tsarki ne, ta wanke, ta wanke kuma wannan jini mai zuwa mata ɗin. Allahumma kawai wadda ya rage a wurinta shine wannan jini ɗin na istihala, jini ne na ciwo. Wasalli, sannan ki ci gaba da yin sallah. Abin da ake ƙoƙarin nuna mana a nan, mace wadda jinin istihala ke zuwa mata ba zai hana ta yin sallah ba. Jini na ciwo ba bai hana mace yin sallah. Mace sai ta yi sallah da wannan jini nata na ciwo. Wa qad taqaddama hadha alhadithu anifan. Hadithin nan ya gabata a baya, wadda muka karanta yanzu mun karanta shi a baya ko? Wa min zalika, yana daga cikin bidi'o'i waɗanda wato na shedan wadda mutane ke yi, idkhalu yadiha fi farjiha li ghasli batinihi ba'dan qita'i damil haidi. Shigar da mace ta shigar da hannunta, shigar da hannunta da take yi cikin al'aurarta bayan yankewan jinin haila saboda wanke cikin al'aurarta. Yin haka ɗin bid'a ne, addini bai ba ta dama ta yi haka ba. Malam ya ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an, yin haka ɗin bid'a ce muharrama. Li'anna dhalika idayatun li nafsiha wa li zawjiha, domin yin haka ɗin cutar da kanta ne da kuma mijinta. Yawa yawan sanya mace, wato hannun mace a cikin al'aurarta, ta yawaita sanya hannunta a al'aurarta, wannan zai cutar da ita ta hanyoyi masu yawa, hakanan kuma zai cutar da mijinta. Malam ya ce li'annal ma'a, wai bi ma'ana ta shigar da hannunta tare da ruwa ko? Ya ce li'annal ma'a, domin shi ruwa idza wasala li batinil farji ma'al asabi'i arkhahu, domin ruwa idan ya shiga cikin al'auran mace tare da wato da ruwa da yatsa a take lokaci guda, arkhahu zai sa shi ya sake, al'aurarta zai sake. Wa barradahu, sannan zai sa al'aurarta ya sanyi. Wa wasa'ahu, hakanan kuma zai buɗa shi, zai sa ya sake ba zai kame ba, hakanan zai sa ya yi sanyi, hakanan kuma zai sa ya yi faɗi. To ta cutar da kanta, hakanan kuma ta cutar da mijinta. Za ka yi tambaya ka ce to menene zai cutar da miji kuma anan? Miji baya son haka. Miji baya son wato matarsa ta zama jikinta ya sake, yana bukata a koda yaushe jikin yana kame. Sannan miji baya bukata mace ta kasance da sanyi a tare da ita, yana bukata ne duk lokacin da Ya je ga iyalinsa ya same ta da ɗumi. Hakanan kuma miji baya so ya samu iyalinsa tana wato ta yi faɗi haka, yana so kullum ya je ya samu dai yana wato ana wurin yana matse. To wannan zai iya cutar da ita. Wani malami yana cewa ita mace mutuncinta a wurin mijinta yana daga cikin mutuncinta shine kulawa da kanta. Menene kulawa da kanta? Kulawa da wato yanayin yadda za ta kula da mijinta a mu'amalar kwanciya. To yadda za ta kula da mijinta a mu'amalar kwanciya kuma dama kulawa da kanta ɗin nan yana daga ciki. Shi yasa wani malami yake cewa ba ta da laifi idan ta je neman magani domin ta matse kanta a kullum, ta ƙara matse kanta duk lokacin da mijin ya je gare ta ya ji cewa kamar jiya jiyan nan ya auro ta. Shi kuma namiji haka yake buƙata. Sannan kuma babu laifi wato ta nemi magani wadda za ta yi amfani da shi wadda ba zai cutar da ita ba a duk lokacin da mijinta ya je gare ta ya ji ta tana da zafi babu wani sanyi. Sannan kuma ba ta da laifi a duk lokacin da mijinta ya je wurinta ya samu tana haɗe ba wai a sake ba. To duk lokacin da ta ci gaba da yin haka, waɗannan abubuwa guda uku za su same ta. Waɗannan abubuwa guda uku za su same ta. Kaga ta cutar da kanta kenan. Wasunnatu fi haqqiha. Menene hanyar sunna a bisa wannan hanya ɗin ko a haƙƙinta wurin wato hanyar da za ta bi domin ta yi tsarki? Malam ya ce an taghsilahu ko an taghsila, ta wanke al'aurata kama taghsiluhul bikru wala tazidu ala dhalika, kamar yadda yarinya ƙarama take wanke al'auranta, kar ta ƙara akan wannan, kar ta ƙara akan wannan. Ai wacce bata taɓa yin abin nan ba ni sunan shi, wadda bata taɓa yin al'ada ba, idan ta zo ta tsuguna ta yi fitsari, ba za ta yi tsarki ne ba? To wannan tsarkin irin haka ake buƙata ta yi, kawai ta tashi ta tafi. Ba a ce sai ta sa ruwan a ciki ta wanke wadda ke cikin, babu, ba wadda ya ce mata ta yi wannan. Allahumma abin da aka ce mata ta yi, kamar yadda muka yi bayani a baya, shine wato yadda malam ya ce waƙad taqaddama dhikru kayfiyati izalati ra'ihatil haidi. Yace hakika mun gabatar da hanyar da za a bi a kore ƙarni na haila, shine mai ta sanya turaren almiski a ina? A auduga, ta tusa shi a jikinta, sannan ta janyo shi ta fidda shi. To wannan yakan kore ƙarnin haila ɗin. Shi kenan abin da aka ce ta yi kenan, wadda za ta tusa a jikinta. Amma bayan wannan ta wanke jikinta ne kawai kamar yadda ake yin tsarki, shi kenan. Ba a ce mata ta sanya ruwa a cikin jikinta, ta sanya hannunta a cikin jikinta. In ta yi haka ta yi bid'a, in ta yi haka kuma ta cutar da kanta, in ta yi haka kuma ta cutar da mijinta. Wa fil madkhal, malam ya ce a littafin nan na madkhal ya ce wa sababu hadhihi al bid'a, dalilin wannan bid'a din da mutane ke yi, adamul aqli, rashin hankali ne kawai, rashin hankali ne, au adamu fahmi hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma rashin fahimtar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kawai. Karka dada kar ka rage, domin wanda yake da hankali ba zai yi haka ba ko wanda yake da hankali ba zai yi haka ba. Kaddara bari in baka misali guda ɗaya. Idan ka ci abinci ka ƙoshi, kana cin abinci ka ƙoshi, sai ka ɗauki yatsarka sai ka tusa a bakinka, ka je ka taɓa can wuyanka ɗin nan, can ya sunansa ne, can maƙoshinka ko, ka je ka taɓa, me za ka yi? Za ka yi amai. To yanzu in ka yi haka ka cutar da waye? Mai yin haka yana da hankali? Bai da hankali ai.
Bai kamata ka ci abinci abin da zai amfane ka sannan kuma ka je ka zub da shi ba. Saboda haka ita mace wannan shine ɗaukakanta, shine darajarta, shine girmanta, shine abin da ake bata wato kulawa dalilinsa. Allahumma sai ga wanda ya san addini, wanda ya san addini yake ɗaukan wato aure ibada ne, wanda yake ɗaukan aure ibada ne, ko da wannan ko ba wannan shi kenan. Amma wasu kawai suna gani mace kawai waɗannan abubuwa in babu su shi kenan, shi kam ta tafi aurensa, ta zama menene, wacce baya kulawa da ita, ko wacce ba zai mai da hankali zuwa gare ta ba. In ta ga dama ta haifi kasuwan Kano da Singa a tare da shi, bai damu ba. To idan har ta kasance daga hannun irin waɗannan ne masu tuna wannan abin, kaga ta cutar da kanta. Kuma addini ba haka yake buƙata ya kasance ba. Wa min dalika, yana daga cikin abin da ake yi na bid'o'in shaiɗan, qu'udul mar'a ba'da inqita'i dami haidhiha bi ghairi salatin. Mace sai ta zauna bayan hailanta ya ɗauke, sai ta zauna ba tare da sallah ba. Wataƙila hailanta ya ɗauke ne a lokacin sallar asubahi, bayan sallar asubahi irin da hantsi haka hailanta ya ɗauke. To an ga ya kamata ta yi wanka ne, sai ta jira mai sallan azahar ko? To sai ta zauna ba za ta yi ba hatta ta ghasila thawbaha, sai ta ce wai sai ta wanke kayanta wadda ta yi amfani da su a lokacin hailanta. Babu wadda ya ce miki, ba wadda ya ce wa mace kayan da ta ɗaura a jikinta a lokacin da take haila wannan kayan ma sun zama masu najasa. Ba wadda ya ce wa mace haka. Allahumma sai dai idan jinin hailan ne ya taɓa su, to nan ne za a ce a wannan lokaci an wato samu najasa ya taɓa su. Amma bayan wannan babu. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an, bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. Hakan baya dacewa. Kawai idan hailan mace ya ɗauke, kawai ta yi wanka a daidai lokacin, domin ba wadda ya riƙe ransa, ba wadda ya riƙe ransa, ba wadda ya alkawali da Allah Maɗaukakin Sarki akan yaushe ne zan mutu. Ta iya yiwuwa kafin nan a ce ta yi sallah, ko kafin a ce ta je ta wanke kayan nata, ta Allah ta ɗauke ta. Saboda haka da ya yi kawai ta yi tsarki, alal aƙalli ko da ta mutu, ta mutu a cikin me? A cikin tsarki. Wa fil madkhal, a cikin wannan littafi na madkhal, malam ya ce wal yuhdhar min hadhihi al bid'a al muharrama allati yaf'aluha ba'd an nisa. Yace to a ƙauracewa ko a ji tsoron irin waɗannan bid'o'i ɗin, mutane su ƙauracewa irin wannan bid'a wadda wasu mata suke aikatawa. Wahiya, ita ce an taq'uda ba'da man qata'a damu, shine sai ta zauna bayan jini ya ɗauke, bi ghairi salatin, ba tare da sallah ba, hatta taghsila thawbaha, ba za ta yi sallah ba sai har in ta wanke kayanta. Wa taf'alu ma huwa a'zam, ba za ta aikata, wato ba za ta wanke, ba za ta yi wanka ba ta aikata abin da ya fi hakan girma ba. Wa huwa annaha la tusalli, shine sai ta zauna ba za ta yi sallah ba. Wala taqdi ma fawwatathu ba'da inqita'i damiha wa qabla ightisaliha. Hakanan kuma bayan ta gama wanke kayan nata, ba ta biyan abin da ya wuce mata kafin nan hailan ya same ta. Kafin haila ya same ta, watakila wasu salloli sun wuce mata, ta zauna ta yi sakaci, ba ta biya ba. Hakanan kuma bayan hailan ya ɗauke, kafin ta wanke kayanta, watakila wasu lokuta na sallah sun wuce mata, ba ta biya ba. Ina fata na fahimta, ba ta biya ba. Wala yakhfa, malam ya ce ba abu ne wadda ya ɓuya mana ba, ma fi tarki salati amdan, A wurin barin sallah da gangan. Intaha. Wannan kusan magana ce a dunkule. Barin sallah da gangan, wato wannan abu ne wadda ke abin nan na fushin Allah Maɗaukakin Sarki. Yana sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da bawansa. Saɓo ne mai girma. Haka kawai mutum ya bar sallah da gangan, ya sani, jazakumullahu khairan, ya sani ga lokacin sallan yayi, ya bar sallah da gangan ba tare da yayi sallan ba, to kuskure ne mai girma. Hakan baya dacewa, haka ɗin baya dacewa. To ita bata tuna hakan ba. Wa min zalika, yana daga cikin haka kuma, ai abinda mata ke yi na bid'o'i, ma yaz'umu ba'dun nisa, abinda wasu mata ke riyawa, wa huwa annan nufasa'a, shine lallai su mata masu biki, tabaqa 40 yawman bila ghuslin wala salatin. Wannan kuma shine abin da yake yawanci yake gudana a cikin gidajenmu a yau, ko gidan Malam Bahaushe haka ne, sai a ce bata cika 40 ba. Mace sai ta zauna, mai biki sai ta zauna sai ta yi kwana 40 ba tare da sallah ba, ba za ta yi wanka ba, ba za ta yi sallah ba, ko da ko wannan jinin ya ɗauke mata. Mutane sun bambanta, mutane sun bambanta. Wata matar jini yakan ɗauke mata da zarar ta haihu. Ina fata na fahimta. Jini yana ɗauke mata da zarar ta haihu. Idan ta yi wanka, kai ko da yau ta haihu washe gari jini ya ɗauke mata, sai ta yi wanka ta ci gaba da sallarta. Ta yi wanka ta ci gaba da sallarta. Amma sai a ce sai ta zauna sai ta yi kwana 40. Abinda ake nufi da kwana 40 ɗin nan, yawa yawan mata jini yana bin su ne na kwana 40 kafin ya ɗauke. Jini zai iya wasa da ita, ya zo yau ya ɗauke mata, in ya ɗauke mata ta yi wanka ta ci gaba da sallah, sai ya dawo, ya sake dawo mata, sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah, sai ya dawo, ya sake dawo mata. To matuƙar ba ta yi kwana 40 ba, wannan jini ɗin jini ne na biki yake mata wasa. Wasu malamai suna cewa a'a, ai ma yana kaiwa wata 2, kwana 60 daidai. To da ya wuce kwana 60, to a wannan lokacin sai ta duba wannan jinin yaya launinsa yake. Idan ya koma irin launi na haila, sai a ce to haila ne. Idan bai koma launi irin na haila ba, sai a duba a gani irin jinin biki ne. In ba wai jini ne irin na biki ba, sai a ce to istihala ne. Saboda haka kawai sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadanta, sannan kuma wannan ta ci gaba da neman magani, ci gaba da ibadarta, ta ci gaba da neman magani. Malam ya ce walawin qata an haddamu, wato takan bar sallah, ba ta yin wanka, ba ta yin sallah, ko da ko jini ya ɗauke mata. Malam ya ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an, wannan bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. Nabbaha alaiha sahibul madkhal, malamin nan mai almadkhal wato ya yi tunatarwa akan haka, ko ya ja kunne akan wannan, li'anna daman nifasi idan qata, domin shi jini na biki idan ya ɗauke, walau fi yawmil wilada, ko da ko a ranar da mace ta haihu ne, ightasalat, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Wa in dama, idan ko ya ci gaba, baqiyat shahraini. Kun ga maganar da na gaya muku? Idan ko ya bari ya zauna a haka ya ci gaba, to yana iya zama wata 2. Yana iya zama wata 2. In ya yi wata 2, wannan in ya yi tsawo kenan, yau in dama in ya yi tsawo, tsawon lokaci, to sai ya yi wata 2. Wata 2 yake yi. Don haka matar da ta haihu In jini ya ɗauke mata, tana nan tana nan, ta yi wata ɗaya sai ta sake ganin jini, to ba haila ba ne, jinin biki ne. Ana nan ana nan sai ta sake ganin wani jini, wata 2 bai yi ba, sai a ce mata jinin bikin ne, ya ɗauke wancan lokaci sannan kuma ya sake dawowa, ya yi zango ne ya dawo. Saboda haka wannan lokaci shi ɗin ne, ba wai wani ba ne. Da haka sai ta yi wanka, idan ya ɗauke ta ci gaba da ibadarta. Sannan kuma mijinta zai iya kusantarta, mijinta zai iya kusantarta. Malam ya ce intaha bayanu ma ahdathatu an-nisa'u fi babil haidi wal istihadati wan nisa'i wan nifasi min al bida'i shaytaniyya ala sabili tanbihi al uqala ila ala sabili al ihsa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indak. Lokaci yayi ko mu ci gaba? To za mu dakata a nan bi idnillahi ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.